A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. 'Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci mai albarka. Buɗaɗɗiyar raddi zuwa ga Baffa Hotoro, yaro mai surutu, mai neman suna, mai neman son a sani, wanda Baffa Hotoro wani irin almajiri ne na Wahabiyawa da Allah ya turo ya maganin Wahabiyawa. Domin a cikin Wahabiyawan ma babu wanda ya rage. Yau kaji ya dira ma kan Idris Dutsen Tanshi, gobe kaji ya dira kan Aliyu Pantami, jibi kaji ya dira kan ainihin Bello Yabo, gata kaji ya dira kan Balalau, citta kaji ya dira kan Kabiru Gombe. To, wannan ba komai ba ne illa abin da kuka yi ne ‘'ya'yanku suke saka muku da shi. Kun zo kun tsine ma Shehu Tijjani, kun ce Shehu Tijjani kafiri ne, kun ce Shehu Tijjani mushriki ne, sai gashi Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko ɗa a cikin ku. Ya zo yana saka muku da irin abubuwan da kuka yi ma na gaba. Dama duk wanda ya rena na gaba da shi, shi ma Allah zai turo wanda zai rena shi. To saboda hakan nan lallai lallai ina jinjinawa Baffa Hotoro akan irin raddin da yake ma Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, domin shi ya fara tabbatar mana da Idris Dutsen Tanshi mahaukaci ne, bai da hankali, har ma ya ce akwai asibiti a nan Kano da Wanau, ya kamata a kawo Idris a zo a duba kwakwalwarsa saboda abin da yake yi ba na hankali ba ne. To, alhamdulillahi, akwai magana da take ta yawo a social media inda Baffa Hotoro ya ɗauko littafin Shehu Ibrahim Inyass, ya ce wai Shehu Ibrahim Inyass ya ce iyayen manzan Allah suna wuta. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya Baffa Hotoro yake yi. Babu wannan maganan a cikin littafin, wannan maganan shi ya ƙirƙire ta da kanshi kawai ya faɗa muku. Shehu Ibrahim bai rubuta haka ba, Shehu Ibrahim bai ce haka ba, kuma Shehu Ibrahim bai nufa haka ba. Maganan iyayen annabi na wuta an saba jin su a wurin Wahabiyawa da malamansu. Ɗalibin Albani, wancan Albani, Albani Bature, ana kiran shi Mahmud bin Jamil, shi ne ya fara yin littafi, ya sa ma littafin suna ma Ar-Rasul ya biki, manzon Allah yana kuka. A jikin littafin har hawayen manzon Allah ya rubuta, hawayen annabi a jikin littafin, domin ya rubuta a jikin littafin hawayen manzon Allah. Wai me yasa annabi yake kuka? Wai li anna ummuhu sallallahu alaihi wasallam matat ala shirki wal kufri, domin mahaifiyar manzon Allah ta mutu akan shirka da kafirci. Yana nan littafin ana sai da shi a gari, duk da dai yanzu sun ɓoye littafin. Sunan littafin Ar-Rasul ya biki. A jikin littafin har da rubutun hawaye, wai hawayen waye? Hawayen manzon Allah. Ɗalibin Albani Bature yi wannan littafin. To kaga wannan ba ma ta su Jalo Jalingo ake yi ba, a iyayen Jalo Jalingo, malaman Jalo Jalingo su suka fara saboda ƙiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To saboda haka idan Jalo Jalingo bayan an yi wa'incan sai aka samu irin su Jalo Jalingo. Jalo Jalingo ya zo ya ce iyayen annabi ‘yan wuta ne. Sannan Jalo Jalingo ya zo ya zage Sayyidina Aliyu. Bacin annabi ya ce man sabba aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zage Aliyu ne ya zaga. To Jalo Jalingo ƙarar ya zage iyayen annabi, ya zage Sayyidina Aliyu, ya zage manzon Allah. Bayan nan akwai Haifan. Haifan fitowa ya ce annabi ba shi da albarka. Baffa Hotoro, malaman ku Wahabiyawa ne, malaman ku ba sa ƙaunar manzon Allah, ba sa son annabi wallahi. Idan kuma wancan littafin da na faɗa a cikin ba a cikin ku ba ne wanda ya wallafa littafin, sunan littafin manzon Allah yana kuka, Baffa Hotoro ka zo ka ƙaryata. Ka zo ka ƙaryata Baffa Hotoro, ni mai ɓaro ta na ce malamin ku ɗaya daga cikin ɗaliban Albani Bature ya yi littafi, sunan littafin Ar-Rasuli ya biki, manzon Allah yana kuka. Na mallaki littafin na kusan shekara 15 da ta wuce baya. Yanzu ma na bincika ban gan shi ba ne, amma in an bincika cikin duniya za a iya samun littafin Ar-Rasul biki, bai wuce tafin hannu ba haka, ɗan ƙaramin littafi ne. Wai manzon Allah yana kuka. Me yasa? Wai li anna ummuhu sallallahu alaihi wasallam matat ala shirki wal kufri, saboda mahaifiyar manzon Allah ta mutu akan shirka da kafirci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Kuna gefen ramin wuta, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsamo ku. Kuna gefen ramin wuta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsamo mu. Ya tsamo mu amma ya kasa tsamo iyayensa. Wannan wani irin addini ne? Kaman baka kalla annabi Isa ne alaihi salatu wasallam ka ce mamarsa ƴan wuta ce. Anya hankali zai ɗauka? To Baffa Hotoro kama Shehu Ibrahim ƙarya. ‘Yan uwa, bari in sa muku ma ƙaryar da Baffa Hotoro ya ma Shehu Ibrahim ku ji, sai in zo in karanto muku kuma nassin ainihin abin da ke cikin littafin Shehu Ibrahim fi da tafsir.
Wannan littafi shi Baffa Hotoro ya mallake shi ne kwanan nan, ni ko wannan littafin ya fi shekara 8 da mallakan shi. Ya fi shekara 8. Dan tsakanina da Musa Asadus Sunnah, ina manta dai tsakanin ni da shi waye riga wani mallaka. Amma dai na san lokacin kusan lokaci ɗaya muka mallaka, zai kai shekara 8 tsakanin Musa ni da Musa Asadus Sunnah. Domin a daidai lokacin ko ni ne na bashi labarin tafsirin ko shi ne bani labarin tafsirin, domin wannan tafsirin ba Shehu Ibrahim ya rubuta shi ba. Shehu Ibrahim bai ma san da wannan tafsirin ba. Karatuttukan Shehu Ibrahim ne na cikin kaset wanda ya tafsirin shi na Larabci aka hahaɗa aka yi wannan. Idan Shehu Ibrahim da kanshi ya zauna ya rubuta tafsiri, to zaka samu tafsirin zai kai mujalladi 50. Kamar yadda Shehu Ɗahiru Bauchi yake yin tafsiri ɗin nan, sai a rinka ana rikodin. Ka san akwai complete tafsir na Shehu Ɗahiru Bauchi daga Bakara zuwa Nasi, to sai a mai da shi cikin harshen Larabci, ko kuma a'a, da Larabci ne Shehu Ibrahim ya sai a mai da shi littafi. To kun ji yadda aka yi littafin ya bayyana kenan. Shi sa da fitowar shi ma kwata kwata bai fi shekara 10 sha ɗan kaɗan ba, in yayi nisa dai 12. Da saboda haka Shehu Ibrahim ba shi ya rubuta wannan tafsirin ba, shi ma bai san da shi ba, kawai karatun shi ne na kaset aka mai da shi tafsiri. To saboda haka zan sanya muku ku ji. Baffa Hotoro, ka yi ƙarya, wallahi al'azima a cikin littafin nan da tafsirin nan da babu inda Shehu Ibrahim ya ce yin annabi na wuta, wallahi babu, wallahi tallahi babu, ƙarya ne kawai Baffa Hotoro ya ƙirƙira. Bari in sa muku magana Baffa Hotoro ku ji, daga nan sai ne fashin baki a kai. Bari in sa muku ku ji.
Wai ya ɗauka wa maganar ta Jalo Jalingo ce shi kaɗai. To bari dan karanta muku. Ƴan uwa, Shehu Ibrahim Inyass ya ce a duba shafi na 351, juz'i na 4, fi Riyadit Tafsir na Shehu Burema Inyas. Yake cewa innaka la tahdi man ahbabt. Yace nazalat hadhihi al-aya. Yace wannan ayar ta sauka fi hirsin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ala imani ammihi Abi Talib. Yace wannan aya ta sauka tana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna kwaɗayi na imanin wato amminsa Abi Talib, baffansa Abu Talib. Manzon Allah ya yi kwaɗayin cewa baffansa ya musulunta, ya yi imani. Sai Inyas ya ce kana Abu Talibin yuhibbu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa hamahu min kuffari Quraish muddata hayatihi. Inyas ya ce Abu Talib ya kasance yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yana bashi kariya daga cutarwar kafiran Quraishawa muddata hayatihi, tsawon rayuwarsa ya tafiyar da rayuwarsa wajen ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bashi kariya. Wa madahahu, ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shiwa shi Abu Talib kenan. Wa nasarahu, ya taimake shi. Wa fa'ala lahu kullu khair. Inyas ya ce Abu Talib ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk wani alkhairi. Falamma hanat wafatuhu, ya ce to lokacin da ciwon ajali ya kama Abu Talib, dakhala alaihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa qala lahu ya am qul la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah kalimatan wahidatan uhajju biha laka inda Allah tabaaraka wa ta'ala. Inyas ya ce lokacin da rasuwar Abu Talib ta yi, lokacin da ajalinsa yayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga ya same shi akan shimfiɗarsa wacce zai yi ciwo, yake ciwon mutuwa akan ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ya am, ya ce ya kai dan uwan mahaifina, ya baffana, qul la ilaha illallah, kace la ilaha illallah, kalimatan wahidatan uhajju laka biha indallah. Ka faɗi wannan kalma, na samu hujjar da zan nema maka ceto wajen Allah. Faqala, sai Abu Talib ya ce ana uhibbuka wa uhibbu kullama tuhibbu baida anni akhsha an yu'ayyiraka quraishun anta wa ikhwatak anna abakum jaza'a inda al-maut falihadha nataqa bish-shahada. Sai Abu Talib ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa manzo Allah ina ƙaunarka kuma ina ƙaunar duk abin da kake ƙauna, sai dai ina da wani hanzari guda ɗaya, shine ina tsoron in karɓi kalmar shahada Qurayshawa su zo suna wato aibata ku da cewa kakanku rago ne ko mahaifinku rago ne. Ni Abu Talib a matsayina na mahaifinku, kai da ƴan uwanka za a zo in zame muku abun kunya, Qurayshawa su dinga cewa Na yi imani ne saboda raɗaɗin mutuwa da kuma rashin dagiya da rashin juriya. Jaza'a indal maut, na yi ragwantaka ne lokacin da na ga mutuwa, sai na tsorata, na firgita, sai na yi imani. To wannan ina tsoron ya zame muku abun kunya, shi yasa ni zan ci gaba da zama kan addinin iyaye da kakanni, kada in yi imani hakan ya zame muku abun kunya, a ce jaza'a indal maut, a ce ragwantaka yayi da yaji raɗaɗin mutuwa ko zafin ciwo, a ce wato mahaifinku ba jarumi ba ne. Yace laula hadha la qultuha, da ba dan haka ba wallahi da na faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa qulha, ka faɗe ta. Inyas ya ce wa Abu Jahal wa Abdullah ibn Abi Umayya julusun haulahu. Yace da Abu Jahal da Abdullah ibn Abu Umayya julusun haulahu, suna zaune zagaye da shi Abu Talib, suna ce masa, yaquluna, suna ce masa mut ko mit ala dini al-ashyakh Abdul Muttalib wa Abd Manaf. Suna ce masa ka mutu akan addininmu na iyaye da kakanni, kada ka karɓi wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake maka. Hatta kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallama wa lam yatakallam bil kalima. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi daga nan, Abu Talib bai furta wannan kalma ta imani ba. Abu Talib bai ce la ilaha illallah ba, bai ce Muhammadur Rasulullah ba sallallahu alaihi wasallama, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita. Ina ba ta muna fahimta. Yace ba'da zalika ja'ahu al-Abbas, bayan haka Inyas ya ce sai al-Abbas dan uwan Abu Talib, shi ma baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, shi musulmi ne. Qala lahu, sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nataqa bil kalima, yake tambaye sai ya ce Abu Talib ya furta wannan kalma, dan uwana Abu Talib ya faɗi wannan kalma? Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama lam asma'ha, ban ji ta ba daga bakinsa. Sai Inyas ya ce hadha huwa sahihu fi imani Abi Talib. Munir Koza, kana ji na? Munir Koza yana ji na? Ku duba mana Munir Koza yana tare da mu. Hadha huwa sahihu fi imani Abi Talib. Inyas ya ce wannan ita ce magana mafi inganci idan ana maganar imanin Abu Talib. Yace minhum man yaqulu innahu amana. Inyas ya ce a cikin mutane akwai waɗanda suke cewa wato Abu Talib yayi imani. Wa inna abawayin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama ba'asahum Allahu fi hajjatil wada' fa amana wa Abdul Muttalib ko kuma wa Abdul Muttalib, walakin kullu hadhihi al ahadith da'ifa. Inyas ya ce cikin mutane akwai waɗanda suke cewa Abu Talib da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma Abdul Muttalib, shi kakan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, a cikin mutane akwai waɗanda suka ce Allah subhanahu wata'ala ya tashi iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin hajjatul wada', wannan aikin hajji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a hijira tana 10 kenan, shekara 10 da hijira. Wannan aikin hajji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, a cikin kwanakin aikin hajjin Allah ya tashi iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga kabarinsu, sun yi imani, sannan suka koma cikin kaburburansu. Wa Abdul Muttalib, da Abdul Muttalib da Abu Talib da kuma iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama guda biyu. Sai Inyas ya ce walakin kullu hadhihi al-ahadith da'ifa. Sai Inyas ya ce dukkanin hadisan nan ba su inganta ba. Hadisan da suka ce wai an tashi iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi imani sannan suka koma, kama yanda hakan ya faru a hajjatul wada', Inyas ya ce wannan magana bata inganta ba, ba ta da tushe, ba ta da inganci. To Munir Koza, ga Jalo Jalingo a cikin ɗariƙar Tijjaniya, ka tafi kana neman Jalo Jalingo a wani wajen. Ga babban Jalo Jalingo, Shehu Ibrahim Inyass.
Ai kana da Jalo Jalingonka.
To ‘yan uwa, kun ji yadda Baffa Hotoro ya karanta wannan littafi fi da tafsir, kun ji irin fassarar da ya bayar, kuma ku yi adalci tsakaninku da Allah. Ai akwai masu fahimtar larabci a cikin wannan larabcin da ya karanta. Ina ne Shehu Ibrahim ya ce iyayen annabi ‘yan wuta ne? Wallahi babu. Shehu Ibrahim na magana ne akan hadisan da aka tattauna a kai, menene ingancin hadisan, kuma Shehu Ibrahim na hakaito maganganun malamai ne akan matsayin hadisan. Kawai Baffa Hotoro da ya zo kawai sai ya yanke hukunci ma Shehu Ibrahim ƙarya. To gashi zan karanta ni ma a ainihin matanin magana. Tabbas in ka duba fi da tafsir mujalladi na 4, gashi mujalladi na 4 fi da tafsir na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, a ƙarƙashin shafi na 352 daidai, a ƙarƙashin innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Shehu Ibrahim ya ce nazalat hadhihi al-ayatu, wannan ayan ta sauka fi hirsin nabiyyi, kwaɗayin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ala imani ammihi Abi Ɗalibin, a bisa amminsa Abu Ɗalibin ya musulunta. Annabi na kwaɗayin Abu Ɗalibin ya shiga addinin musulunci saboda irin gudunmawa da ƙauna da kuma ainihin taimako da Abu Ɗalibin ya ma manzon Allah. Wallahi lam yasulu ilayka bi jam'ihim hatta ugayyiba fit turabi dafina. Abu Ɗalibin ya ce ya Rasulallahi, wallahi lam yasulu ilayka bi jam'ihim, wallahi mushrikai ba su isa su zo wajen ka su cutar da kai ba duk yawan taron su, hatta ugayyiba fit turabi dafina. In kaga haka ya faru sai dai in an birne ni a cikin makabarta, amma ba zan bari a cuce ka ba. Abu Ɗalibin ya ba manzon Allah kariya, shi sa annabi yayi kwaɗayin musuluntan Abu Ɗalibin. Sai ya ce kana Abu Ɗalibin yuhibbun nabiya, Abu Ɗalibin ya kasance yana son annabi sallallahu alaihi wasallam, wa hamahu, kuma ya ba manzan, ya kiyaye manzon Allah min kufari Quraishin, daga ainihin kafiran Qurayshawa, muddata hayati, tsawon rayuwarsa. Abu guda zan ce ɗan gara-gara, duk da dai Baffa Hotoro yakan dira kan Malam Idris Dutsen Tanshi ko? To ɗan gara-gara na ɗan fiye da ɗan kwalitin karatun ma Baffa Hotoro wallahi akan Idris Dutsen Tanshi. Malam Kamilu.
Na'am.
Tabbas kana ji ko? Dan na yi ƙoƙari na ga na kama shi da yawa, dan da wannan littafin babu wasali. Duk mutumin da bai karanta nahawu ba to ba zai iya karanta littafin da babu wasali ba. Baffa Hotoro ya karanta tire-tiren babu wasali, duk da inda na kana ina tunanin zan kama shi a wurare da dama, duk da dai akwai gyara ta ɓangaren wasali, layi na yi na kama shi bai kamu ba, amma Idris ba zai iya karanta ba wallahi.
Ba zai iya karanta.
A Idris Dutsen take ba zai iya karanta yadda Baffa Hotoro, to shi sa na dan fi yadda da ɗan fahimtar karatun Baffa Hotoro ma akan Idris, sai dai karatun nashi ba albarka kuma ba shi da kunya. Eh lalle gara gara wannan Dr. Jakin da kuke saba a gaban ku, wallahi gara gara Baffa Hotoro ya ɗan fi shi ma fahimtar addini, ya ɗan fi shi fahimtar larabci. An gane ko?
Na'am.
Eh, duk da shi ma ɗin dai na kama shi wurin fassara. Eh, akwai inda ya fassara ba daidai ba, na kama shi wurin fassara Baffa Hotoro, amma wurin in kama shi a ka'idar nahawu nan babu laifi, mu ba ma ta'assubanci, ya ɗan yi ƙoƙari domin littafin babu wasali, ko ni ma da nake karanta shi haka babu wasali, sai dai fahimtanka da nahawu shi zai sa ka iya karantawa babu wasali. A muddata hayatihi, tsawon rayuwarsa, wa madahahu, ya yaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa nasarahu, kuma ya taimaki manzo Allah, wa fa'ala lahu kulla khairin, ya aikata wa manzo Allah dukkan wani alkhairi. Falamma hanatu wafatuhu, yayin da wafatin Abu Ɗalibin ta kusa, da kala alaihin nabiyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wurin Abu Ɗalibin, wa ƙala, ce masa ya am, ya kai amina, qul la ilaha illallah muhammadur rasulullah kalimatan wahidatan, ka faɗa la ilaha illallah muhammadur rasulullah, kalma ce ƙwaya ɗaya, wa hajju biha laka inda Allahi tabaraka wa ta'ala, zan kafa maka hujja da ita a wurin Allah gobe kiyama in ce ka zama musulmi. Faƙala sai ya ce, duk wannan fassarar muna tare da Baffa Hotoro a nan, haka shi ma ya fassara kuma haka fassarar yake. Faƙala sai ya ce uhibbuka, wallahi ina faƙala sai ya ce ana uhibbuka, ni ina son ka, wa uhibbu kulla ma tuhibbu, kuma wallahi ya Rasulallah ina son duk abin da kake so. Kaji Abu Ɗalibin ne ya ce ina son ka ya Rasulallah, wa uhibbu kulla ma tuhibbu, sannan ina son duk abin da kake so. Bai da anni khashitu an yu'ayyiraka quraishun, kawai dai ina tsoron kan Qurayshawa su aibanta ka.
Anta wa ikwataka, kai da ‘yan uwanka. Anna abakum, su zo suna faɗa suna cewa lalle babanku jaza'a, jaza'a shine yayi raki. To Baffa Hotoro, yadda ka fassara kace ya gajiya ko ya tsorata, ba fassaran jaza'a kenan ba. A'a, nan na kama ka, fassaran ba haka take ba, abin da shi Ibrahim ke nufi kenan ba. Abin da ake nufi da jaza'a nan yayi raki, ma'ana in faɗa kalman a ce kalman ma da na faɗa ihu ne wurin mutuwa, ba wai na ƙi an san kalmar shahada ba, a'a, ko na tsorata ko na kariya, ba haka fassarar take ba. Nan ma na ci ka gyara. Ma'anan jaza'a shine ina tsoro kada ainihin su aibata ka ‘yan uwanka Ƙuraishawa su ce lalle babanka ya yi raki, ma'ana wurin mutuwarsa bai cika da kyau ba. Kalmar da zan faɗa kar ta zama wani abu da za a aibata ni, amma ba wai dan ban imani da ita ba. Shine ma'anan jaza'a, raki. Ba yadda ka fassara ka ce tsoro ko abin da ya kama da haka ba shine fassaranta ba, Baffa Hotoro. Indal mauti, yayin mutuwa, falihaza, saboda wannan rakin da yi ne, na ɗaka bi shahadati, ya furuci da kalmar shahada. Walaula haza, ba dan wannan ba, la qultu haɗa, na faɗe ta. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, qulha ya aba talibin, faɗe ta. Wa Abu Jahal, a lokacin Abu Jahalin, wa Abdullahi bin Umayya, da Abdullahi dan Umayya, julusun, suna zaune a wurin, haulahu, a gefensa, ya ƙuluna, suna cewa mut. Da ka zo magana akan mut ka ce ko mit, to ba mit ba ne, mut ɗin shine mafi daidai, domin ajwaf ne, ajwaf ne wawi, ajwaf ne a wurin malaman sarfu ana kiran ajwaf wawi. To ba zai zama mit ba, in ya zama mit ka'idar ba ta gama cika ba, sai dai ka ce mut. Nan ma na ɗan gyara maka karatu, Baffa Hotoro. Ajwaf ne wawi a wurin malaman sarfu. Mut, ka mutu ala dinil ashiyaki, a bisa addinin tsofaffi, shine Abdulmutallibi wa Abdulmunafin, zalika khairun min haza, wannan shi yafi alkhairi da wannan addini na Muhammadu. Hatta karajan Nabi sallallahu alaihi wasallam, har manzon Allah ya fita daga inda Abu Dalibin yake, walam yatakallam bil kalima, bai furta kalmar shahada ba. Ba da zalika, bayan haka, ja'ahul Abbasu, sai Abbas ya zo masa, wa qala, ya ce masa, nabaqa bil kalima, ai wa qala lahu nadaqa bil kalima, shin ya kaman tambaya ne ya ma manzo Allah, shin ya furta wannan kalman? Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce, lam asma'aha, a'a, ban ji ba, ban ji ya furta ba. To wannan Shehu yana hakaito abin da ya faru ne lokacin mutuwan Abu Ɗalibin, yana hakaitowa, yana magana ne akan Abu Ɗalibin, ba akan ma iyayen Annabi ba. Ka ji tsoron Allah, Baffa Hotoro, amma da je kai makaryaci ne, maha'incin addini ne. Da ka gama karanta wannan sai ka danganta shi da iyayen manzo Allah. Ku ji fa, Annabi na magana ne akan Abu Ɗalibin baban Aliyu. A Shehu na magana ne akan Abu Ɗalibin, shi ma kuma hakaito wai a cikin littattafan malamai, yana hakaito maganganun malamai ne, in ya gama sai ce to magana kaza ita ce mafi inganci. To shi da sai Shehu ya ce akan maganan Abu Ɗalibin, haza huwa sahihu, wannan shine ingantaccen magana. Fi imani Abi Ɗalibin, a cikin imanin Abu Ɗalibin. Kaji ko? Minhum, daga cikin mutane, mai ya ƙulu, akwai wanda yake cewa innahu amana, Abu Ɗalibin ya yi imani. Daga cikin mutane akwai wanda suka tafi akan wannan magana. Wa inna abawayin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle iyayen manzon Allah Abdullahi da kuma Sayyidatuna Amina, ba'athahum Allahu fi hajjatul wada'i, Allah ya tashe su a hajjin ban kwana. Fa amana, sai suka yi imani. Me yasa aka ce fa amana? Saboda tasniya ne, su biyu. Fa amana, fa amana, sai suka yi imani su biyu. An gane ko? Wa Abdul Muttalib, da Abdul Muttalib. Sai Shebra ya ce wa kullu hazil ahadis, dukkan wa'innan hadisan da'ifatun, masu rauni ne. Shi ne fa Shebran ya faɗa. Waɗannan hadisan daman ai babu kokonto, babu shakka. Hadisan nan Imam Suyuti ya kawo a cikin littafinsa At-Ta'zimu wal Minna fi anna abawayir Rasul sallallahu fil janna. Shi Imam Suyuti ya yi littafi ya tabbatar da cewa iyayen manzon Allah 'yan aljanna ne. A cikin wannan littafin ya kawo hadisin da na Aisha, lokacin da na Aisha ta ga manzon Allah ya fito hazinan khabi'an kha'iban, Ya fito cikin fushi, cikin damuwa. Fa aurada wadiyan, sai manzo Allah ya gangara wani fili. Bayan ya gangara cikin damuwa da bakin ciki, sai aga ya dawo masruran, yana cike da farin ciki. Sai na Aisha ta ce, ya Rasulullahi, na ga ka tafi cikin damuwa, amma yanzu ka dawo cikin farin ciki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa, sa'altu rabbi, na roƙi ubangiji na, fa ba'atha, na roƙi ubangiji na, sai ya tayan min da iyayena, faradda. Wasu altu rabbi, na roƙi ubangiji na, sai ubangiji na ya fito min da mahaifiyata daga cikin kabari, sai ta yi imani da ni, faradda Allahu, sai Allah ya mayar da ita. To me yasa wannan hadisin, me yasa iyayen annabi ba wai dan ana tunanin sun mutu akan kafirci ba ne ba, a'a, sun mutu akan addinin Annabi Ibrahimu ne. Shi kuma Annabi Ibrahimu, ran alkiyama sai al'umma Annabi Muhammad ta shiga aljanna tukuna al'umma za su shiga aljanna. To annabi na kwaɗayin kar a shiga aljanna iyayen shi na cikin wata al'umma ba tashi ba, ya zamanta cewa an bar su a baya. Shi yasa annabi ya kwaɗayin su tashi su dawo cikin al'ummarsa su imani da shi kamar yadda suka yi imani da addinin Annabi Ibrahim. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Ina fata an fahimta.
Na'am.
Shi da dalili, amma ba wai dan ba masu imani ba ne. To waɗannan hadisai ne shine ake cewa shi da Shebara ya ce wa kullu hazihi al-ahadith da'ifatun, duka wa'annan hadisai masu rauni ne. To a nan fa ya tsaya. Dan Allah, a cikin wa'annan maganganun da muka karanta mu ma yanzu ba mu rage ba, ba mu ƙara ba akan abin da Baffa Hotoro ya karanta. Ina ne aka ce iyan annabi yan wuta? Ina ne aka ce yan wuta? Kaga rashin adalci na Wahabiya ko. Baffa Hotoro, kai makaryaci ne, ba ka da hankali. Baffa Hotoro, ba ka da hankali, ba ka da amana, kai wawa ne, jahili ne kai. Ina ne a nan? Ka nuna mana, sa hannu ka nuna mana inda Shehu Ibrahim ya ce iyan annabi yan wuta ne. Wallahi babu, wallahi babu. Ko barka ji Baffa Hotoro, kamun kai wannan karatun ai Musa Asadus Sunnah ya riga ka yi, kuma na mai raddi kusan shekara 1 ma kenan baya. Kai ma nuna maka aka yi wurin, yanzu shine ka nemo littafin kake nuna kaman kai ne ka san wurin. An riga ka yi wannan karatun ai, mun riga mun wuce da wannan kadiyan tuntuni. Na ma Musa Asadus Sunnah raddi akan wannan. To a gaba Shehu Ibrahim sai ya ce wallahu qadirun ala zalika, duk da Allah na da iko, duk da Allah na da iko akan ya tayar da iyayen wa, ya tayar da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa karamatan lin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan wata karamci ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai ce karamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tastahiqu azam min hadha, ta cancanta abin da yafi wannan, a ce an tayan mai da iyayensa kuma sun koma sun yi wafati. To saboda haka Shehu Ibrahim bai yi magana ma akan iyayen annabi ba, kai akan hadisai yi magana, akan hadisi. Ƙarya irin ta Baffa Hotoro, ya zo ya ce wa Shehu Ibrahim ya ce iyayen annabi na wuta. Wallahi babu wurin. In akwai wurin kuma ka sa hannu ka karanta. Kuma ku al'umma gashi mun karanta, kun ji inda aka ce iyayen annabi yan wuta? Shehu Ibrahim ya ce iyayen annabi yan wuta, ƙarya kake yi. Wannan su ne yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, masu canza kalma daga mazauninta. Saboda haka lallai lallai yan uwa, ƙarya ya bayyana na su Baffa Hotoro, maƙaryata ne, sun koyo ƙarya a wurin malamansu. Suna so duk yadda za su sai sun raba ma Shehu Ibrahim laifi, sai sun raba ma ɗariƙar Tijjaniya laifi, kuma muna nan kuna yi muna warwarewa. Saboda haka wannan magana ita ce magana mafi inganci, amma zancen wai Shehu Ibrahim ya ce iya annabi na wuta, wallahi wannan ƙarya ne. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.